Proxy server wata na'ura ce ko kwamfuta da mutane ke amfani da ita wajen shiga intanet. Mutane na amfani da ita ne tamkar suna wajen, wato akan a ga public IP address ɗinka, to na proxy server ɗin nan za a gani. Kaga ba za a san kai ne kake tura saƙo ba kenan. Idan baka gane public IP address ba, to ka duba shi a cikin videos ɗina. Amma public IP shine lambar da kake amfani da ita wajen shiga yanar gizo, wato intanet. To mu ɗauka kana son ka siyi masara, amma baka so a ganka a gurin mai masara, ban san dalilin ka ba dai. To za ka iya aiki aiko, kamar ka ce wani, "Tambayo min nawa ake siyar da masara." Shi kuma sai ya je ya tambayo, ya je wajen mai masara ya ce, "Nawa kike sayar da masara?" Mai masara sai ta ce, "Ɗari ɗari." Sai ya dawo ya ce maka, "Sun ce ɗari ɗari." Sai ka ce, "To ga kuɗi na nan 200, a bani guda biyu." Sai ya je ya ce mata, "To ga kuɗi na nan, a bani guda biyu." Mai masara sai ta karɓa, sai ta ce, "Gashi." To shi kuma sai ya kawo maka, ya ce, "To gashi." Haka nan ma wani, mu kira shi oga kawai, zai yi aiken wannan wanda ka aika, "Kai, tambayo min nawa ake sayar da masara." Amma wannan karan ya riga ya san kuɗin masara, don haka ba zai koma can ba. Kawai cewa zai ₦100 ce. Sai ya ce, "To a karɓo min guda ɗaya." Sai ya bashi 100. Sai ya je gun mai masara ya ce, "To a bani masara ɗaya, ga kuɗi na." Mai masara ta ce, "To gashi." Kai, duk na ƙone mata kuɗi mai masaran nan. To sai ya kawo oga ya ce, "Gashi." To wannan ɗan tsakiyan shine proxy, ko mu ce proxy server in muna kalla abin ta fuskar intanet. Shi ake gani a madadinka. Me yasa to ake amfani da proxy server? Na farko, sirri. Saboda duk pejin da ka shiga a intanet kana amfani ne da public IP address ɗinka. Kaga duk wanda zai iya duba me ya faru a wannan website ɗin zai ga IP address ɗinka tabbas. Amma idan kai amfani da proxy, ba za a ganka ba, sai dai a ga IP address ɗin wannan proxy server ɗin. Bayan kuma kana nan kai ne a gurin. Kamar ɓacewa ne kenan. IP ɗinka iyakacin tafiyarsa zuwa proxy server a nan zai tsaya. Ita kuma ta je duk inda ka aike ta, ta kawo maka saƙon da kake nema kamar kai ne ka je da kanka. Amfanin proxy server na biyu shine sauri. Kamar yadda muka gani a baya, misalin siyan masara. Kaga da mutum na biyu tambayi kuɗin masara, kawai gaya mashi kuɗin akai, ba a je an kuma ba, saboda an riga an sani. To proxy server ita ma haka take riƙe wannan bayanai na web pages a jikinta. Yanda idan wani ya ƙara tura request, ai ba sai ta ƙara komawa ta yi wannan zagayen ba, kawai ba shi pejin za ta yi a hannunsa. Idan kana da kamfani, yana da kyau ka samu proxy server, saboda da ita za ka iya gane ina da ina ma'aikatanka suke shiga a intanet, kuma da lokacin da suke ɗauka a ciki. Kuma za ka iya saka proxy server ɗinka ta hana shiga wasu website ɗin da baka so a dinga shiga. Proxy ya haɗu ko? To amma sai dai matsala ɗaya, proxy ba ta yin encrypting saƙo. Wato idan da wani zai tsare saƙon, zai ga komai na ciki, ba zai iya ganin mai saƙon ba, wato ba zai ganka ba. Ba zai iya ganin mai saƙon ba. Kamar dai wancan mai siyo masara ne, a ce baya sakawa a leda, idan mutum yana so kaga zai ga menene a hannunsa, amma kuma bai san wa za a kai ba. To ya za a yi kenan? To a nan ne kuma Alhaji VPN yake aikinsa. Ku biyo bidiyo na gaba ku ga yadda VPN yake tasa bajintar.